Ke ƙara ɗaukar ɗumi, sannan kuma sallar tana ƙara matsowa. Wani al'amari na wato hidimar sallah da ya ja hankalin al'ummar arewacin Najeriya shine yadda 'yan mata ke kokawa da rashin yadda samarinsu suke ƙin saya musu abaya domin shirye-shiryen hidimar sallah. Nura M Inuwa ya yi kira ga 'yan mata akan wato su guji martaba, wato su guji zubar da mutuncinsu akan abin da ya shafi abaya. Nura M Inuwa ya bayyana cewa yadda al'amurra suka nuna, musamman ma in an yi lura da yadda ake yama ɗiɗin abin da ya shafi abaya a kafafen sada zumunta na zamani, za mu gano cewa 'yan mata sun damu matuƙa wajen ganin sun mallaki abaya domin yin amfani da ita a kwalliyar sallah. Sakamakon haka ne ma Nura M Inuwa yake ganin cewa ya kamata a jawa 'yan mata kunnuwa akan abin da ya shafi abaya, domin sanin halin mataye, za ta iya yin komai domin ta mallaki abin da ake yayi. A ganinta wannan shine abin da zai kankaro mata martabarta, wanda kuwa bata san da cewa ba, da ta rasa kimarta gwamma ta rasa abaya. Saboda haka ne ma Nura M Inuwa ya kira ga 'yan mata da su guji abin hannun samari a irin wannan lokaci da ake ciki, muddin dai ba don Allah ne za a ba su ba. Nura M Inuwa ya ƙara da cewa a yanzu a halin da ake ciki, samari suna da wani salo na yaudarar 'yan mata da abin hannunsu. Saboda haka samari a duk lokacin da suka fahimci kina da kwaɗayin abin hannunsu, sukan yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun baki abin hannun nasu domin ke ma su samu wani abu a jikinki. Mafi yawancin 'yan mata kuwa domin su ba da wani abu a jikinsu in dai za a yi musu abaya, su a gunsu wannan ba komai ba ne ba. A hakan ne ma Nura M Inuwa yake cewa duk abin da za ka samu in dai babu mutunci a cikinsa to ba ya da amfani, don haka ba abin da ya dace face ka bar shi. Nura M Inuwa ya yi kira ga samari da su ji tsoron Allah a cikin hulɗarsu da 'yan mata, musamman ma a cikin watan Ramadana da muke ciki, musamman ma a wannan goma ta ƙarshe wadda ta kasance lokaci ne na neman yardar Ubangiji. Amma Nura M Inuwa ya bayyana cewa kasancewar goma ta ƙarshen lokaci ne da ake ganin minute na wato mallakar abayar sallah, shine dalilin da ya sanya mafi yawancin 'yan mata suke matsawa samari kaimi akan ganin cewa sun biya musu bukatunsu. To a cikin haka ne su ma samarin suke bijirowa da nasu bukatun domin su buƙaci a yi bani gishiri in baka manda da 'yan mata. Mafi yawancin 'yan mata masu hankali da tunani wanda suka san abin da suke yi sukan wato guji dukkan samari masu irin wannan hali, domin sun san da cewa ba ni gishiri in baka manda da abaya ba abu ne wanda ya zamanto equalization ba. Domin a cewar Nura M Inuwa, abaya ko da ta kai miliyan 1000 to ba za ta saya miki ko kuma ba za ta zo daidai da mutuncinki ba. Saboda haka babu wata abayar duniya da za ta iya saya miki mutunci muddin dai kika kuskura kika zubar da mutuncinki, to ki sani cewa mutuncin naki ya zuba har abada, ba kuma za ki gane hakan ba har sai lokacin da aka ce abayar ta gama amfaninta. Saboda haka Nura M Inuwa yana kira ga 'yan mata da su nuna halin dattaku da kuma kamun kai a yayin da ake fafutukar haɗa kayan sallah, domin wannan shine abin da ya fi dacewa a gare su, ba wai su riƙa nuna wani yanayi na rashin ko in kula da kansu ba. Domin a cewarsa duk wata wadda ta nuna rashin kulawa da kanta, abin da zai biyo mata baya zai kasance na cizon yatsa. Saboda haka hidimar sallah abu ne da ake yin shi na ƙanƙanin lokaci, daga lokacin kuma da ya wuce abin da zai biyo baya ba wani abu ba ne ba face mutunci da kuma wato darajar kowa da kuma yadda ya kasance a idon al'umma. Don haka dukkan wanda ya zubar da mutuncinsa a yayin hidimar sallah to haƙiƙa ya rasa mutuncinsa na har abada. Wannan kira da Nura M Inuwa ya yi wa wato samari da 'yan mata a yayin da ake wato ƙarasowa gabanin kwanaki.